Mai cikakken 'yanci bayan da aka kafa ta.
Kwarai da gaske.
Akwai abubuwa da yawa wanda masu nazari akan al'amuran yau da kullum suka tattauna a kai 4 ga watan Yuli, wanda suka kira America's Birthday. Amerikar wancan lokacin da kuma Amerikar da ake gani a yanzu, a ya take, baba?
To, gaskiyar magana, tun da kika yi maganar Amerika a da da Amerikar yanzu ba iri ɗaya ba ne ba. Saboda lokacin da aka samar da Amurka bayan ta samu 'yanci daga ƙasar Birtaniya sama da shekaru 200, demokradiyya ta kafa a doron gwadaban yadda shugabannin farko na sahun farko suka ɗora Amurka akan wata turba. Kuma idan ba za a manta ba, shugaban Amerika na farko wanda ya hau kan karagar mulki, wanda ya fara zama a fadar White House shekara ta 1789 kenan, ita ce shekarar da shugaban Amerika na farko George Washington ya zama shugaban Amerika. Da tsohon soja ne, an yi yaƙe-yaƙe, ya tuɓe kaki, ya shiga ya rikide, ya abin da ake kira transmutation, wanda ya tashi daga a matsayinsa na soja ya transforming ya koma a matsayinsa na farar hula. Washington ya mulki America a wannan lokaci sau biyu, saboda tsarin mulki ya ba da dama duk wanda ya nemi zama a fadar mulki ta White House zai yi mulki sau biyu, shekaru 4, ko a jere ko ba a jere ba, saboda wannan shine constitutional provision na zama American president, shugaban America. Bayan Washington ya shekara 8 a fadar White House, mai bi masa shine John Adams. Adams ya gaji Washington, Jefferson ya gaji Adams, Madison ya gaji Jefferson. Akwai John Quincy Adams, akwai James Monroe. To, shi James Monroe na biyar, da aka zo kan gaɓar shugabancinsa a Amerika, sai ya ce shi a tsari irin na gwamnatinsa, Amerika za ta tafi ɗoɗar a matsayin ƙasa ce wadda babu ruwanta da shiga dukkan wasu harkoki na ƙasashe a duniya. Tsarin da shi James Monroe ya kira shi Monroe Doctrine ake ce masa. Wannan manufar ta Monroe ita ce Monroe Doctrine. Shi James Monroe kenan, da sunan shi aka raɗa wannan tsarin suna. Shi kuma sai ce to ai bai ga wani dalili ba, tunda Amerika ta yi zama irin na iko a ƙarƙashin wata ƙasa wadda ta mata mulkin mallaka, ta samu yanci, aka kafa federaliya irin ta Amerika da waɗannan manyan jam'iyyu tun wannan lokaci wanda suka taso. Sai ce to idan ana so a gina ƙasa, a tabbatar da adalci, a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da cewa babu wani tsari da zai zo ya lalata tunanin al'umma a wannan lokaci, shine Monroe ya fito da wani tsari da ake kira American political isolationism ko diplomatic isolationism nake so in ce. Ya ce tsari ne na babu ruwanmu da wani abu da yake faruwa a cikin ƙasa, ba ruwanmu da foreign intervention, mu tsoma baki a harkokin wata ƙasa, ba ruwanmu da zaluntar waɗansu shugabanni saboda muna so mu biya buƙatar mu a toro irin na exploitation, na zalunci. Mu dai mai minding in our own business. Haka James Monroe ya faɗa. Dan yana da littafin da Monroe ɗin ya rubuta wanda ya kira shi Labari Na, Monroe's Memoir. Na karanta ta. To, abin da yake faruwa kuma bayan an yi wannan, tun daga lokacin da tun da an ce America da tun daga lokacin shekara ta 1789, lokacin da aka yi inaugurating ɗin American president na farko shine George Washington, har zuwa su Monroe ɗin, har zuwa irin su Martin Van Buren, har zuwa irin su Abraham Lincoln, har zuwa irin su James Garfield, har zuwa irin su Franklin Pierce, har zuwa irin su Warren Gamaliel Harding, da dama shugabannin America irin su Polk, irin su Pat Buchanan, shugabanni da yawa waɗanda aka farko da su, aka faru da su wancan lokaci. Jirgin bai tsaya ba ko kuma jirgin bai motsa ba a cikin Amurka ya dawama. Kawai abin da aka damu da shi shine America first, harkokin America, America kanta, amma ba America irin ta yanzu da zamu shigo ba. Sai zaman cewa ba ruwansu da duniya, da America kawai suka sa a gaba. To, bayan an yaƙin duniya na ɗaya, An taho an yaƙin duniya na biyu. Bayan yaƙin duniya na biyu ya ƙare a shekara ta 1945, sai Amerika ta canja, ta yi ƙaura daga Amerika ta da, ta su James Monroe, ta su Quincy Adams, ta su Van Buren, ta su Abraham Lincoln, ta su Buchanan, ta su Martin, duk gabaki ɗaya waɗannan shugabannin Amerika. Bayan yaƙin duniya na biyu sai Amerika ta ce to shikenan, tunda an shigo duniyar zamani, an yaƙin duniya na biyu, kowane ƙasashe su nuna iyakokinsu na iko da bukatunsu. Kuma aka wayi gari a shekara ta 1948 sai magana batun kafa ƙasar Bani Isra'ila ya zo. Amma kafin wannan lokaci, a shekara ta 1917 sai aka yi wani sabon tsari wanda Birtaniya ta kawo proposal a ƙarƙashin Balfour Declaration na 1917. Aka yi bikin tunanin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila. Amma a shekara ta 1948 shine ya tabbata a hukumance an kafa ƙasar Bani Isra'ila a hukumance a shekara ta 1948, lokacin shugaban Amerika Harry S. Truman shine shugaban Amerika. Kuma a wannan lokaci Amerika sai ta fahimci cewa waɗancan shugabanni da suka yi zamani irin nasu na 'yan ba ruwanmu da duniya, to wannan karan an buɗe iyakokin duniya, arziki an kalle shi ta fuskoki daban-daban. Amerika ta fahimci cewa yankin Gabas ta Tsakiya yanki ne mai arziki, to don haka a zamanance a yanzu bari ta faɗaɗa komarta yadda za ta ga menene ma'auninta na ganin arzikinta a yankin Gabas ta Tsakiya. Truman ya yarda da kafuwar ƙasar Bani Isra'ila. Duk wani taimako da za a ba ƙasar Bani Isra'ila a ƙarƙashin shugaban Isra'ila na farko a wannan lokacin, David Ben Gurion, aka ba shi dukkan wasu irin taimako. Aka taimaki Isra'ila da arms and ammunitions da alburusai da makamai da duk wani abu da take nema da slush funds da ake magana, wasu kuɗi na aikata ƙazamin aiki, saboda ta zama 'yar koren Amerika kuma ta zama 'yar lelen Amerika a wannan lokaci. To tun daga wannan lokacin Amerika ta fara faɗaɗa komarta ta magance daƙilewar tafiyar ƙasashe ko tasowar ƙasashe, abinda ake kira containment policy. Tun lokacin Harry S. Truman ya zamanto cewa tun daga Truman ɗin an yi shugabanni irin na Amerika, an yi irin su Dwight Eisenhower, an yi irin su John F. Kennedy, an yi irin su Lyndon Johnson, an yi irin su Richard Nixon, an yi irin su Gerald Ford, an yi irin su Jimmy Carter, an yi irin su Reagan. An yi shugabanni tun daga su Bush, su wane ne, su Obama, su Clinton, ka gangaro hakan shi shugaba na 47 Donald Trump. To America a yanzu ƙasa ce da da an santa akan dogaro da kai. America kuma a yanzu ta canja, ta rikide, ta koma ƙasa wadda take tafiyar da al'amuranta akan doro irin na zalunci da san zuciya, inda ma ba su da wani abu da ake sphere of influence, ba su da wani guri na iko, sai da suka kutsa suka yi ƙoƙarin nuna ikonsu, saboda sun gane wani ƙarni ya zo a duniyar gogayya, babu abin da ya zama abin da duk wata ƙasa take takama da shi don bunƙasa ci gabanta na tattalin arzikin ƙasa ta amfani da kimiyya da fasaha, science and technology, sai ta amfani da mai. Shugabanninta da yawa suka yi rigingimu da shugabanni da yawa a duniya, da waɗanda ba su da ruwa, da waɗanda ba su da wani tasiri, da waɗanda ba mulkin mallaka suka yi musu ba. Ganin Amerika ta taso akan gwadaban mallakar muggan makamai, tun daga nuclear bomb da dukkan wani nau'in makamai da Amerika ta mallaka, take ganin za ta iya tsorata duniya ta kuma yi amfani da dama wajen tilasta waɗanda suna da arziki sun ƙi ta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Amerika ta yi ƙoƙarin ganin ta mallaki shugabanni da yawa. Aka kafa CIA a wannan ƙarni, hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA. Aka yi amfani da ita wajen inganta manufofin Amerika a ƙasashen waje, wato promotion of American foreign policy. Kuma ta hanyar amfani da CIA ɗin nan ne aka yi farautar shugabanni da yawa, aka tattara bayanan sirri akan waɗanda ake ganin masu taurin kai ne, aka yi tambihin da duk duba wani abu da yake da alaƙa, wace ƙasa ce take da arzikin mai, wace ƙasa ce take da shugabanni masu taurin kai, wace ƙasa ce take da potentials na economic prowess, abin da ake nufi bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta hanya mai ta Donald Trump a White House ta kama kurwata ne. Na jero ina faɗar.
To ka bi sanda dai.
Eh, zamani na azzalumai.
Eh, ka bi sanda dai.
Kawai sai na ji numfashin ya ɗauki. Na ce to komai ta Trump ce, kin san Na ga wani babban amini na yana dariya, ya ce to komai ta Donald Trump ci. Na cewa ya sani waɗannan mayin. Na ɗauko maganar CIA da yadda take farautar shugabanni a duniya, ya ce bari riƙe makogaran naka yanzu. Mu kuma saboda addu'a da salati ga manzo Sai muka ce to ai mu kuma Allah yana gaba da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dije da aka faɗa wannan yanayi na zalunci, yau duk duniya da su ake kuka. Babu wata nahiya, babu wani continent, babu wani sukurwa a duniya, duk hemispheres ɗin da ake da su, wanda Amerika yau babu ikonta a ciki. Yaƙin duniya da ya zo na biyu, Amerika ta gwada ikonta ta hanyar amfani da atomic bomb. Mataki ne, makami ne, ba wai nuclear bomb ba ne ba, atomic bomb ne. An ga ɓannan da ya a Hiroshima da
Hiroshima da Nagasaki a shekarar
Kuma an ga abubuwa da aka yi da Amerika ta tsoma baki wajen raba Koreas ɗin nan guda biyu, da North Korea da South Korea. An ga intervention na Amerika a Vietnam. Abubuwa da yawa. An ga inda Amerika ta tsoma baki a Grenada a yankin Latin America a lokacin Reagan. An ga yadda Bush ya amfani da ƙarfi ya kama shugaba Noriega na Panama. An ga abubuwan da Amerika ta yi a ƙasashe na Latin America da yawansu wanda suka koma. An ga yadda aka yi Jean Bertrand Aristide a Haiti. An ga yadda aka yi da irin su Duvalier a Haiti. An ga yadda aka yi wa irin su Salvador Allende a Chile. Abubuwa da yawa suka gangaro cikin Afirka, abubuwan da suka faru a Angola da fafutukan neman yanci ta South Africa, da abin da ya faru da irin su Patrice Lumumba. Abubuwa da yawa da shugabanni irin su Samora Machel da sauran abubuwan da daga baya classified information na CIA din ya fito ya nuna duk wani atrocities, wata banna, wata ta'asa da Amerika ta yi a duniya. Ba su bar kowa ba, wata barkana da arziki. Kullum abinda muke faɗa a nan gurin, nakan tuna maganar da Dr. Henry Kissinger, a inda Kissinger yake cewa mu yau a duniya, duniya ta
Fitowa cikin yanayi mai kyau da ban sha'awa kan ƙara wa mutum kwarjini da
Kadami da muke faɗa, babu inda zaluncin Amerika bai kai ba a yanzu. Don ƙididdiga da ta fito daga cibiyar Brookings Institution da ke America, an yadda an yi yaƙini, bincike ya nuna kashi 70 na zalunta al'umma a duniya, Amerika na da kashi 70 cikin 100. Kin ga kwa zaluncin ya kai, kuma babu inda zaluncin Amerika bai je ba. A shekarun 1953, ita kanta Iran da mutanen Iran sun ga ta kansu a lokacin da Amerika ta yi amfani da CIA ta fitar da shugaban ƙasa mai cikakken iko, ɗan kishin ƙasa, mai ƙaunar ƙasarsa, Muhammad Musaddiq, don kawai ya ce sai kamfanonin mai na Iran sun zama mallakin 'yan ƙasa ba mallakin baki ba. Zaluncin ya zo kamar ruwan da ake cewa ruwan nerori ake kamar sarfa ta tsaya. Najeriya ma bata tsallake ba lokacin Murtala, duk akan arzikin mai, tunda Kissinger ya gaya mana, ya ce akan ɗigon mai guda ɗaya Amerika za ta iya amfani da duk wani ƙarfi akan kowane shugaba, duk irin taurin kansa ta yi maganinsa. Shugabanni nawa ta yi magani? Murtala, Janar Murtala, Allah ji kansa, kin yadda ya da abin da Muhammad Musaddiq ya ki yadda a Iran a lokacin. Ya ce mu kamfanonin mai na gida za su kasance a hannun 'yan ƙasa. Dama kuma ya tarar da irin yadda ake wuya da shi da ƙasashen yammacin duniya saboda tsayawa kai da fata da ya akan maganar 'yancin Angola da sauransu. Abubuwa ne da yawa waɗanda suka tattara suka zama ɗan zane a gurinsu. Kuma duk abin da ake magana a nan gurin, Murtalan ma da ya kishi kanshi, amfani aka yi da same CIA ɗin, kamar yadda bincike ya nuna, kamar yadda dossiers na classified information da America ta sake su da kanta, cewa sun yi amfani da CIA sun kifar da gwamnatin Murtala. Saboda Murtalan ya dage kai da fata, ya ce arzikin ƙasa 'yan ƙasa ne, ba arzikin Amerika ba, ba arzikin ƙasashen yammacin duniya ba. Aka dinga kai ruwa rana da gwamnatin Najeriya da jakadan Amurka da ke Najeriya, Ambassador Donald S. An yi an gama, ba a gama ba, aka yi wa shi Eson ɗin canjin aiki. Wanda ya gaje shi kuma, abin takaici, baki ne, ba Amerika, baki, bakar fata ba Amerika, John Reinhardt. Shi ya zo shi ya fi asasa ziga-zigin rigima. Sai da aka kai ta kawo, Kissinger ya miko takarda a miƙa gwamnatin Najeriya.
Cewa wannan diplomatic scuffles da ake ciki da gingimu na diplomasiya suna da buƙatar Nigerian government sai ta yadda dole an zauna on American terms da kuma yadda America ɗin take so a zauna. Ki ji iko da mulkin mallaka a duniya. Wannan abin ne ya kai ruwa ranar da general ɗin ya kiya, har ma request ɗin da Kissinger ya aiko ta fadan mulkin White House a lokacin Gerald Ford. Aka ta dinga rigima kai ruwa ranar. Murtala bai ba da access wakilan Amerika su zo Najeriya a tattauna ba akan wannan kiki kaka kai da arzikinka, amma a ce sai an yi yadda ake so da kai din da kuma arzikin naka da al'ummar ƙasarka, saboda tsabagen zalunci irin na Amurka. Daga nan aka yi amfani da CIA din aka ga bayan Murtala, aka shirya makarkashiya a Nigerian military junta. Wasu daga cikin sojojin suka yadda suka ɗamfara da CIA kamar yadda CIA din ta faɗa. Aka juye gwamnatin Janar Murtala. To duk inda kika sani a duniya babu wata kusfa kusfa. Kwanan nan an yi na Nicolas Maduro a Venezuela, da arzikinsu da mansu da sovereignty ɗinsu da 'yancinsu, aka ce sai an nuna musu ƙarfin tuwo cewa kai da arzikin naka da kake takama baka isa ba saboda an fi ka ƙarfi. Aka kamo shugaban Venezuela kamar ana kama tsuntsu a hannu yadda ake wa ɗan tsako. Aka kawo shi New York, aka ƙirƙiri wato waɗansu tuhume-tuhume wanda ita kanta jaridar New York Times sai da ta bayyana su a matsayin phantom charges. Dan na karanta editorial ɗinta da ta rubuta akan maganar kamu Nicolas Maduro, wadda ta ce phantom charges, tuhume-tuhume ne marasa tushe waɗanda ba su da kan gado. Har yanzu ana cikin wannan deadlock ɗin. Saboda haka idan aka duba America a baya, kamar yadda kika tambaye ni, lokacin Monroe ya fito da wannan doctrine ɗin nasa, America ba ruwanta da komai, ba ruwanta da duk wata ƙasa, ba ruwanta da keta duk wani yanci na wata ƙasa, kuma ba ruwanta da kunnu hancinta sai ta yi ruwa ta yi tsaki. Amma bayan yaƙin duniya na farko abubuwa sun canja. Isra'ila ta yi shekaru 3 da kafuwa a wannan lokacin. Suka tsaya suka auna, hukumomin leƙen asirin ƙasa tare da haɗin gwiwar sister agencies ɗinsu irin su Mossad, bayan an kafa Isra'ila, suka hango musu cewa a duk duniya ba inda arzikin mu yake a jibge a ƙarƙashin ƙasa da manyan rijiyoyin oil blocks ake da shi wanda ya fi na Gabas ta Tsakiya. Kusan kashi 70 na man duniya a nan ya tattara. Shi yasa aka yi ƙoƙarin ganin cewa Amerika ta yarda ta karɓi wannan reno na ƙasar Bani Isra'ila, saboda shugabanninta waɗanda suka hau kan karagar mulki bayan lokacin su Truman da sauransu ɗin, da irin su Kennedy ɗin, da irin su Johnson ɗin da sauransu, suka ga cewa to lalle idan duk wani goyon baya da za a ba Isra'ila ta kafa a wannan yankin, a kafa ta a matsayin 'yar koren Amerika, ta zama abin da mu a diplomasiya ake kira countervailing force, a yi amfani da ita domin ta katange duk wani shinge da ake gani tsageru a cikin shugabannin Middle East waɗanda ake ganin ba za su yi wa Amerika biyayya ba akan bukatarta. Duk hanyar da za a yi musu an gurɓa kada su motsa sai da aka bi. Wannan tsamar fa ita ce har yanzu ta kawo take aiki akan Iran, saboda Iran ta yi fice, tana da arzikin mai a Middle East, kuma shugabanninta bayan juyin juya hali suka ce ba wata ƙofa da za su sake bada Amerika ta musu mulkin mallaka irin wanda aka yi wasu Muhammad Musaddiq da irin yadda aka gina Sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka duk wannan abubuwa abubuwa ne da in kika tattaro shirin mu tattauna ba zai iya sa mu exhausted ɗin Amerika a jiya ba, Amerika a yau. Sai dai na gutsira ne a gajeren takadiri saboda mutane masu sauraron mu su fahimci wace ce Amerika, kuma ita wace ce Amerika ɗin nan. Ko teburin mu tattauna da yana magana zai yi magana. Kullum mukan ɗauko duk wata gaba da ta ke da alaka da duk wani abu da yake da nasaba da cin zali irin na Amerika da shiga sharo ba shanu irin na Amerika, musamman a lokacin da kuma suka samu wani shugaba wanda a zamanin da ake ciki tun da aka kafa demokradiyyar Amurka, tun daga gwamnatin George Washington har zuwa kan Donald Trump, Amerika bata taɓa yin shugaban ƙasa wanda ya ba duniya mamaki, ya kwancewa Amerika zani a kasuwa, ya nuna Amerika da masa takarda ce, musamman a wannan yaƙin da ake tsakanin Amerika da Iran. Sai ce kucin da har yanzu ya kawo ɗin da duk mai bibiyar Amerika ta fuskar ɗabi'unta daga wancan shekaru na 1989 na 1789 har zuwa yanzu da ake magana. Trump ya yi wasu abubuwa da suka saba da irin yadda aka san demokradiyya a Amurka. Trump shi ne introducing ɗin jagaliya a demokradiyyar Amurka. Trump shi ya yi amfani da 'yan banga kamar yadda zargi ya biyo biyo baya daga wasu gaggan Amerikawa da manyan jaridun Amurka cewa abin da Trump ya a Capitol Hill Abin da ba a taɓa yi ba ne a mazaunin mulki irin na Amurka sai gwamnatin Donald Trump. A lokacin Trump ne aka samu wani abun kunya na samun kundin bayanan sirri guda 11, 11 volumes ina ganin zuwa 13, wanda aka same shi a gidansa. Kuma Trump yana da wasu abubuwa da yawa waɗanda ya kare ka'idoji, bai respecting ɗin demokradiyya a Amerika ba, saboda duk wani abu da zai baya consenting, baya consulting, baya shawartar su majalisun dokoki.
Gaba gaɗi yake yi.
Gaba gaɗi, unilateral yake, duk abin da ransa ya raya masa da abin da zuciyarsa take sama masa. To Trump baya ganin ya ke da hatin American democracy. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda in sun tuna bayan za su ga irin yadda suka taso a baya, za su ga irin yadda shugabanninsu suka yi a baya, za su ga kuma yadda shugabanninsu suka yi a cikin tafiyar da ake yanzu. Amma duk wani bakin jini na duniya, Amerika yau ta fi kowa. Duk inda ta je ana kallonta da wannan taban. Saboda haka duk waɗanda suka san history na baya, waɗanda suke raye suka san menene Amerika, da mu da muka karanta Amerika a diplomatic history, babu abin da bamu sani ba irin nasu. Da shi muke ƙoƙarin gindin gaya al'umma wace ce Amerika, menene manufofin Amurka, menene burin Amerika, a ina Amerika take ɗasa, wane ne abokinta na dindindin, wane ne abokinta gabata na dindindin, waye na ɗasa wata. Sai muka gano cewa Amerika ba ta da permanent friend, ba ta da abokin gaba ko aboki na ɗasawa na dindindin, ba kuma ta da abokin gaba na dindindin, amma interest ɗinta, bukatarta ba ta taɓa canjawa ba. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga akwai shugabanni da yawa waɗanda Amerika ta ce yau su ne nata, aka wayi gari ta yaƙi da su fafur. Ko a Gabas ta Tsakiya ɗin ai an ga irin yadda ta taka da Donald Trump da.